Rayuwa bayan mutuwa mai daɗi. A'a, Malam Abba. Ai wasanni wallahi daga gona muke, ashe kana nan kana ta yi. Allah sarki rayuwa, ni ma wai ka ganni nan bayan na ɗan leƙa ai. Ya rayuwar to? Malam Abba, ya garin ne? Kai. Ni zan ga a wannan ai jawabi na ne. Gari ba daɗi jawabi na ne, ka ganni fa. Ka ganni fa jiya yau. Kowa ya san inda dare ya mai, amma ni kallon ni jiya yau sai fama muke a cikin ƙauyen nan. Allah zai ka kawo mana ƙarshen zaman ƙauyen nan, ka ji Abba? Kakka damu, ashe ka fito, ni ji nake ma ba kai ake aikin gonar. Wai baba ƙarami ne ya ce in je gonarsa in taya su aiki, tun jiya suke ta fama ba ka san ni ina da zafin nama. Shi yasa suke gayyata ta, to yanzu dai na je an kammala, ka san baba Auwalu ba shi da lafiya. Eh, ba shi da lafiya shine na je.
Kika rungumo haka?
I, akuyan nan wai zan kai wata wajen hajiya. Ai ka san an ban min ita na ci gado, shi yasa na taho da ita. Allah Allah ya taimaka. Ni zan wuce, amma insha Allah a jikina ina jin cewa ni fa zaman ƙauyen nan ya zo ƙarshe. Allah ba dariya kake ba, kuka za ka yi duk ran da ka neme ni ka rasa. Na gaji da zaman ƙauyen nan, aikin gonan nan ya ishe ni haka. Daga ka taimaka wa wa'ancan sai ka taimaka wa wa'ancan. Yanzu yanzu ba na yi wa baba ƙaramu ba. To gobe su Alhaji baba ma jira na suke yi zan musu, don haka ni na gama. Ubangiji Allah ya tsare, zan tafi, a ci gaba da yi. Kai na ai ba bai fi ma kunya uku zaka gama ba ko? To a gama lafiya.
To haka zalika ni.
Rayuwa ce, kakka ganka a haka, wata rana in Allah ya yarda ya kaga kai minista, amma da wuya. Za me?
Noman.
Aha, ba Abba. Abba, ko me nake ai bari ni dai in je gida, sauri nake yi, amma a haka sai dai ai ta gaya wa Allah, domin kuwa gaskiya aka ce a haka Abba dadewa za ka yi ba kai arziki ba. Dan ni duk wani abin rayuwa na gama tattare sa, kwanan nan very soon zaka ji na yi kuɗi fiye da yadda baka tunani a rayuwa. Abba, Allah ya taimaka.